Muhammadin Rasulullahi. Duk masoyin Annabi ya tsaya ya saurari wannan bidiyon saboda Annabi, in ci darajar Annabi. Jama'a, kamar yadda kuka sani, sunana Giwar Mata. Akwai bidiyo ɗin da na yi ɗazu, dan Allah dan Annabi na ƙara dawowa akan wannan bidiyo ne. Yarinya ce marainiya, mahaifinta ya rasu, an aurar da sistanta, ina ganin is about 2 to 3 years yanzu. Sisters ɗinta sun yi aure, sauran mata biyu ne yanzu a gaban mahaifiyarsu wanda suke marayu ne, mahaifinsu ya rasu. Yanzu ɗaya daga cikinsu Allah ya bata miji, za ta yi aure. Mamanta ta ce komai da komai sun saye, yana ƙasa. Ni kaina short notice aka bani, saboda maman ta ce ta rasa ma ina za ta je. Kawai sai aka ce mata ai ni ina da foundation, kuma tunda ta san ni, muna tare, muna meeting ɗaya da ita, ta zo ta same ni ta mun magana. Na kuma gaya mata, na ce insha Allahu Rabbi zan fito in nema mata taimako, amma fa da sharaɗi, idan an samu katifan ne zan zo in yi bidiyo a je a siyo katifa a kai. Idan kuɗi aka samu zan je in kai, zan yi bidiyo. Sakamakon foundation ne, saƙo ne nema nake zuwa nake nema. To ya kamata a ce tunda saƙo ne, mutum ya baka saƙo ka kai, ai ya kamata ko ka tabbatar mai da cewa ka kai wannan saƙon. A wannan platform ɗin akwai mutanen kirki, a wannan platform ɗin akwai mutane masu taimakawa. A karan banza ma mutum ya ɗauki kuɗi ya baka, balle Allah ya kawo lokacin da za ka ba da koko za ki ba da abin da za a yi sunnan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a sama. Kai, in kina garin Mina, in katifan ma za ki siye, ki siye katifan, ki faɗa min, zan zo in sa a ɗauki katifan aje a kai. In kuma kina son in gaya miki gidansu ne Unguwar Masa, zan gaya miki gidansu Unguwar Masa, ki siye katifan. In katifan zaki ba da, in ma gidan zaki je da kanki, in nuna miki gidan, ki je da kanki. Amma dan Allah dan Annabi ina neman taimako. Dan Allah ku taimaka fi sabilillahi, mu taimaki marainiya. Muna kyauta, ana kyauta on a normal ground a wannan TikTok ɗin wanda kowa ya sani, balle wannan kyauta wanda za a yi sunna ta Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan kyauta ce ta sunna, kyauta ce wanda za ki yi ko za ka yi wanda za ka ji daɗi. Nothing is too small and nothing is too big. Ni kaina da a ce ina da ƙarfin da zan iya siya mata wannan mattress ɗin ne, akwai abubuwa da dama wanda yake zuwa wanda bana fitowa in nema taimako, ina yin shi ne under my own control, but ya zo a time ɗin da I'm not okay, shi yasa. Dan Allah jama'a ku taimaka, katifa ake so za a aurar da marainiya. Dan Allah ku taimaka fi sabilillahi, a taimaka. Nothing is too small and nothing is too big. Ko menene ki taimaka da shi. Allah ya haɗa mu cikin lada, Allah ya saka mu kowa da.